Mace wata ni'ima ce mafi ɗaukaka, ko mu ce mai girma, a cikin halittun Allah Subhanahu wa Ta'ala masu ɗaukaka wanda babu kamarta. Shi yasa Imam Ali alaihi salam ma ya yi wa mazaje wasiya da su kiyaye su, yafe mata da kuma fita nemo mata abin da za su ci. Idan muka yi duba za mu ga kenan ita tamkar sarauniya ce, shi kuma mijinta mai nemowa tamkar mai mata hidima ne. Yana da kyau idan za a yi aure tun daga farko a san wane irin namiji 'ya za ta aura. Haka zalika a fannin namijin shi ma a san wata irin yarinya za a bashi ya aura. Idan har ana so a gina gida wanda ba na toka ba, gida mai ƙarko wanda za a samu tausayin juna, yarda da juna da kuma ƙaunar juna, to tabbas yana da kyau tun farko kada a yi wa juna ɓoye-ɓoye. Yana da kyau a san asalin haƙiƙanin damuwar juna, sannan kuma yana da kyau ma a san aƙidar juna. Idan har mai yiwuwa ne sai a ɗora wannan tubalin, idan ba mai yiwuwa ba ne kuma sai a haƙura da juna. Saboda menene? Ɓoye sirri babu abin da yake jawowa sai rugujewar ƙauna. Har wala yau sadaki mafi daraja shine a koya ma mace wacce aka aura karatu. Yana da kyau a koya mata sanin wane ne Ubangiji, darajojin shi da kuma yadda ake bauta mishi. Sannan kuma a sanar da ita nauyin da ya hau kanta wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mata. A nan wuraren idan har mutum bai da dama ko kuma bai da lokacin da zai zauna ya koyar da matan, yana da kyau ne ya sa ta a makaranta. Idan ma ba zai sa ta a makaranta ba, zai iya ya ɗauko wanda zai iya koya mata karatu. Ta hanyar hakan ne kawai za ta san nauyi da kuma haƙƙoƙin da suke kanta, wato namijinta kenan, da kuma yadda za ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa ta sauke wannan nauyin. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe.